Wannan abin ta fanshi kanta da shi saboda wahala da azaban da ta gani a filin kiyama. A ce an ba ma rai kafira duk duniya, a ce yanzu mallakinta ne, to sai ta yi burin duk abin da aka bata nan ta ce za ta ba da shi, ta sake maida shi wajen wanda ya bata, saboda gudun kada a mata azaba kawai. Wallahi azaban lahira ya wuci shaci faɗi, ya wuci mutum ya dinga ganganci yana cewa wai a masa ita. Wallahi Allah subhanahu wata'ala ba sa'an mu ba ne, wallahi ba sa'an mu ba ne. Duk rashin kunyan mutum, wallahi kada ya ce zai yi wasa da Allah. Kada ka ce za ka yi wasa da Allah. Allah subhanahu wata'ala yake ce musu, ko walau a ce anna li kulli nafsin, ga kowace rai da suka yi zaluncin nan, zalamat, suka yi zalunci, suka yi shirka ma Allah, ma fil ardi, a ce duk duniya nasu ne, arzikin duniyan nan da ke ciki, wanda ke cikin ƙasa da wanda ke ban ƙasa da wanda ke tsakanin sama da ƙasa, duk a ce an mallaka ma kafiri mushriki, an ce an bashi kyauta. To laftadat bihi, wala da sai ya nemi ya fanshi kansa da wannan dukiya gabaki ɗaya. Wa asarrun nadamata, Allah ya ce zaka ga sun ɓoye nadamarsu. Kamar mutum ne idan yayi laifi sai ya dinga ɓoye laifinsa, ba zai fito yana bayani ba. Amma inda aikin alheri ne zai so ya dinga faɗa, to zai sirranta, da su ɓoye nadamarsu. Lamma ra'aw al'azab, lokacin da su ga azaba, maimakon su yi nadama a wannan bigiran sai su ɓoye, tare da cewar akwai inda kuma za su bayyana nadamar. Akwai inda ake ɓoyewa, akwai inda ake bayyanawa. To a wannan bigiran za su ɓoye nadamarsu lokacin da su ga azaba. Wa qudiya bainahum bil qist, Allah ya ce za a yi hukunci a tsakaninsu da adalci. Wahum la yuzlamuna, kuma wai duk da cewa sun shirkan fa, amma Allah ya ce ba za a zalunce su ba. Iya laifinsu, iya sakamakonsu. Banda Allah ba wanda yake irin wannan. A hakan ma kayi laifin ba, amma sai duba sai ga daidai abin da ka cancanta. Amma a duniya ne baka ma yi laifin ba, za a ma hukunci. Ba laifin da kai ma za a hukunta ka. Allah ya ce fa qul lahum ayyuhar rasul, ka gaya musu ya kai wannan manzo, na'am wa rabbi, za a musu azaban nan, wanda azaba dai ta tabbata. To shine Allah ya sake cewa thumma akhbara Allah ta'ala an ba'di mudayaqati wa ahwalil qiyamati, sai Allah ya sake ba da labari na kunci da wahalhalu da azaban filin kiyama. Allah yake gaya mana yanda azaba da ta kasance, ta yanda mutum zai yi burin duk abin da ya mallaka a karɓa a bashi yayi firi. Walau anna li kulli nafsin, Allah ce da a kowace rai za a mallaka mata, ai annahu idza qamat alqiyamatu, idan har qiyama ta tsaya, ya waddul kafiru, kafiri zai yi burin law iftada min azabillahi bi mil'il ardi dhahaban, ina ma a ce fanshi kansa daga azabar Allah da abin da yake ya cika duniya na zinari. Duk duniya a ce duk abin da ke ban ƙasa na zinari na ƙawa a mai da shi zinari. Ba fa Bauchi ba, ba Afirka ba, duk duniya abin da ka sani a mai da shi ya koma zinari a bashi, zai ce duk a karɓa saboda a bashi a wannan rana kada a mai azaba. Wallahi abun akwai ɗaga hankali, akwai ɗaga hankali. Kada ka daka yi shirka ma Allah, kada ne dane shirka ma Allah subhanahu wataala. Idan muka samu Allah ya taimake mu muka je gabansa a cikin ayyukanmu ba shirka, to muna sa tsammanin samun rahmar Allah subhanahu wataala. Haka Allah ya faɗa. Ka ce ma bayina wanda suka wuce gona da iri.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Wannan dai duk a Ƙur'ani in ne ta ɓangaren daɗi ne, ni ba ayan tafi mun daɗi kamar wannan, saboda tana ƙara ma ƙarfin gwiwa. Du saɓonka, Allah ya ce kada ka damu, ka dai ci gaba da ƙoƙarin gyarawa, kana kuma neman gafara. Ƙul, ka ce musu, ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda suka ƙetare iyakokin Allah, suka wuce gona da iri makaran kansu ta ɓangaren sabon Allah. Duk da haka Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada fa ku fidda tsammanin samun rahmar Allah, kada fa ku fidda tsammanin samun rahmar Allah. A duniya ne mutum zai kai ka wuta kawai ya kuma dawamar da kai, ya ce dole sai ka shiga wuta kuma dole sai ka dawama. Amma in ba shirka ba ne, Allah ya ce kada hankalinka ya tashi. Saboda me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, domin Allah yana gafarta zunubai gabaki ɗaya. Kaga wannan wani garanti Allah yake baka, saboda ka tabbatar. Yace kuma innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi mai yawan gafara ne, mai rahama ne. Kamar yadda ya faɗa, wa rahmati wasi'at kulli shay, ya ce rahamata ta yalwace dukkan komai. Komai da ka sani rahamar Allah ta yalwace shi, ta fi ƙarfin sa. Annabi sallama yake cewa da ɗan adam zai zo da cikin duniya na zunubai, matuƙar bai yi ma Allah abokin tarayya ba, to shi kuma da Allah zai zo mai da cikin duniya na gafara, kuma bai dame shi ba, bai dame shi ba. Amma kafiri kam duk wannan garaɓasan ba shi a ciki, an gama rabo ba shi, ya yi latti. Shi yasa ma Allah ya ce da su sirranta nadamarsu, wa asarrun nadama wa asarrun nadam, za su ɓoye nadamarsu. Wa huwa ma yajidu al-insanu fi nafsihi min al-alami wal hasrati aqiba kulli fi'lin dar, shine abin da mutum yake iya ji a cikin zuciyarsa, a cikin ransa, na raɗaɗi da kuma jin asara a ƙarshen kowane aiki mummuna. In dai akwai imani a cikin zuciyarka, to da zaran ka yi aikin banza, ƙarshe kana gamawa za ka ji wannan raɗaɗi a cikin zuciyarka. Sai dai babu imani tare da kai. Mutum ya yi sata, in dai akwai imani, to zai ji cewa abin da yin nan ba daidai ba ne. Amma da zaran ka yi laifi sai ka ji ma yanzu kan ma daidai kake kai, to wannan mutum ya yi asara, saboda an riga an cire imanin. Annabi sallama yake cewa akwai ayyuka da idan mutum zai yi su ana zare imani daga cikin zuciyarsa, musulunci kawai ake bari masa. Daga ciki akwai sata, ko yawwa, akwai zina, akwai shan giya, ko ina ganin waɗannan su ukun nan ne. Kuma in ka dunkula waɗannan kowane ɗaya, wallahi hatsarin da ke ciki ya wuce iya tunaninka. Saboda sata yakan iya sa ka raba mutum da abin da ya shekara 10 yana nema, ƙarshe ka sa mai ciwon zuciya. Ya tara abinsa da cokali, ka zo ka sa cebur ka kwashe. Yanzu misali mutum a ce ya ta ɗiban ƙasa da cokali, sai ya yi sawu 50, mai cebur sawu ɗaya ne ya kwashe ya tafi ya bashi. Ya yi ta wahala, ya yi ta wahala, ka zo ka kwashe masa. Haka nan mazinaci ya je ya afka wa matar da ba tashi ba, halama wani ma matar makusanci, wani ma ɗan uwa na jini. Yasa Annabi sallama yake cewa ba abin da yafi zama abin kyama a wajen Allah kamar mutum ya je ya zina da matar makocinsa. Kuma kada ka ce ba a yi ba. Inda ba a yi da Annabi sallama ba zai faɗa ba, wallahi da ba zai faɗa ba. Sannan haka shan giya. To waɗannan ayyuka ana zare imani daga jikin mai yin su a bar mai musulunci. To bayan ya gama sai a dame da imaninsa, sai ya ji a ransa cewa abin da ya nan bai kyauta ba. Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa za su yi nadama.
Amma za su ɓoye nadama a wannan karan, a wannan gurbin. Fasaru mabhutina mutahayyirin, sai zamanto wanda suke masu laifi kuma sun shiga halin ɗimuwa, bi ma'ana masu ɗimuwa wanda su riga sun ma rasa ina ma za su kansu. Mabhutin mutahayyirin, su ruɗe, mutumin da ya rasa me ma ya kamata yi. Amma duk da cewa wasu guraben sukan iya bayyana nadamar, Allah ya gaya mana akwai lokacin da ɗan adam yakan iya bayyana nadamarsa, ya hasarata. Kaga ai bayyana nadama ne.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Rai za ta ce ya hasarata, ya asara na, ala ma farattu fi jambillah, ta wajen ƙetare iyakan Allah da ni, sa'a ma Allah da ni. Wa in kuntu lamina sakhirin, da na kasance cikin masu izgilanci, ina cewa ƙarya ne, amma yanzu gashi abun ya tabbata mu haka ne. Kaga ai a nan gurin boyewa aka yi ko bayyanawa? Bayyanawa aka yi. Haka a wasu gurabe mutum zai bayyana nadama, wasu gurabe kuma zai ɓoye. To mu dai Allah ma ya raba mu nadaman kwata-kwata duniya da lahira. To saboda Allah baya zalunci, gashi fa shirka suka yi ma Allah, amma duk da haka Allah ya ce wa qudiya bainahum bil qist, sai a hukunci a tsakaninsu da adalci. Ai wa hakama Allahu baina adh-dhalimin wal mazlumin bil adl, sai Allah ya hukunci tsakanin wanda ya zalunci da wanda aka zalunta da adalci. Duk yadda za a yi, kada kasance cikin wanda kai zalunci, ka kasance cikin wanda aka zalunta. Wallahi da ɗai kada ka bari a ce ka shiga cikin wanda ka zalunci wani. Kai dai ka kasance cikin wanda aka zalunce ka, saboda Allah zai ɗebo ya baka daga abin da shi wancan ya tara, in ma yana da su kenan na kyawun ayyuka. Shi yasa muke cewa wanda suka zalunce mu, Allah ya isa ba za mu yafe musu ba. Sai sun nemi yafiya. Wanda ya nemi yafiya kan shi kenan. Wanda bai nemi yafiya ba, a'a, Allah zai yi hukunci da adalci. Dab da shan ruwa bai wuce da minti 10 ba ko 15. Har ma na gaya ma injiniya, muna waya da shi. Wani ya kira ni daga Kaduna. Yake cewa kira ni amma dan Allah masa maganan gaskiya. Ya ce ko ba wai tuhuma ta yake ba, yana so kawai gaya masa gaskiya ne. Ya ce su sama da shekara 30 suna bin wannan majalisin. Ya ce shi ya waye gari inda babansa zai faɗi magana sai a ce Dr. Idris Abdulaziz ya faɗi magana, ya ce wallahi baya kallon na babansa ma. Ya ce jarabawan da ma ya samu kenan. Ya ce saboda yanda ya aminta da wannan gurin. Ya ce to amma sai ga wasu abubuwa sa ta kan faruwa, dan masa bayani mana. Shin da gaske ne ni ne ma shugaba na wajen sai da majalisar mu, mun je muna neman kuɗi? Ya ce wallahi shi aka gaya masa. Ya ce wallahi mun je muna ta kan siyasantar da majalisar. Ya ce masa wallahi wallahi ƙarya ne. Ya ce masa na rantse da zatin Allah ƙarya ne. Ya ce amma duk wanda ya gaya maka, ka gaya masa ya zo mu yi mubahala da shi. Da ni da duk wanda ake jingina mana wannan abun, ya zo mu yi mubahala, tunda na san wanda zai faɗa ba mamaki yana da iyalai. Ya zo mu yi mubahala. Mu ciyar da majalisin nan muke gaba, ba sai da majalisi muke ba, saboda ba abin da shi mai majalisin ya koya mana ba kenan. Na ce ya zo mu yi mubahala. In ko bai zo muka yi mubahala ba, to mun bar shi da Allah, muna neman hakkinmu a wajen Allah a wajensa. Mu ba za mu je maka sharri ko ƙarya don mu haɗa ka faɗa da wani ba. Ana so ne dole sai haɗa mu faɗa da hatta iyalan shi mai majalisin. Amma yi Allah subhanahu wataala shi yana bayan mai gaskiya. In duk duniya sun ƙi ka, Allah ya so ka, sai me? Ba kai asara ba.
Wallahi al'azim, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ba mu taɓa zuwa wajen wani ɗan siyasa muka yi kwaram ba tun mutuwan dakta har yanzu. In ka ga mun je wajen mutum ɗaya ne kuma ta'aziyya, kuma da mu da dakta akwai wasu a nan gudun mun lokacin rasuwan Ali Wakili, Allah ya masa rahama. Da mu da dakta muka shiga mota muka je musu yayi ta'aziyya. Kai wanda muke ganin ma ya cutar da mu nasa ya tara su har gidan can ya je masa ta'aziyya. Inda ta'aziyya kwaram ne da na san malam ba zai je ba. Haka mu da shi a mota muka je ta'aziyya. Ya ma faɗa. Haka iya abin da muka sani a duniyar ta'aziyya muka je yi, kuma wanda ya kyautata maka annabi ya ce ka masa godiya, muka masa godiya. Na uku kuma muka masa nasiha. Muka ce ana zargin ka da taimaka ma 'yan banditry, da ka ya ka ji tsoron Allah. Abin da ya faɗa ya ce ya mun tuna masa ma da dakta, ya ce saboda shi yake ce yake masa wa'azi, yake masa nasiha, yana gaya masa gaskiya. Haka iya wannan abu uku muka yi, banda wannan azumi na guda 10 in bayan wannan akwai wani abu da muka yi ko muka sake zuwa wajen wani ɗan siyasa ko muka yi wani kwaram, Ubangiji ya kwashe duk azumi na kuma ya hana ni lada. Har da naka ko? Yawa. Haka mun bar mu Allah. Amma shi kan na yafe masa, daɗi ma ya ji har ya turo min 10,000, na ce masa ba na so. Wallahi na ce masa ba na so, ya ce wallahi na karɓa. Bayan da na iya. Shi ɗin ma alakwaram ne ɗin ma 10,000 da na karɓa. Alaikum salam. Alaikum salam.
A ƙarƙashin wannan magana, wasu abubuwan da suke yaɗawa shi ne cikinmu waɗanda ake zargi da wannan abu.
Na'am.
Wasu sun je 'yan siyasa sun saya musu gida.
To wasu sun je 'yan siyasa sun saya musu gida.
'Yan siyasa sun saya musu gida. Bayan haka 'yan siyasa sun saya musu ko kuma sun ba su abin hawa.
Sun ba su abin hawa.
To duka akan wannan muna neman duk wanda ya faɗi wannan magana.
Ya zo a yi mubahala. Kai ma za ka yi mubahalan kenan.
Wallahi dai. To duk ɗan siyasan da ya san in ni ne ya saya mun gida ko wa malam ne ko kuma wa ɗaya daga cikin wanda ake zargin su da wannan abu.
Wallahi ba ɗan siyasan da ya saya mana ko allura.
Idan ya ɓoye shi Allah ya tona masa asiri.
Eh, ka san mu a nan ba ma zagi. Ba za mu tsine mutum ba, sai dai a filin mubahala. Wallahi al'azim muna jira duk wanda yake ya je yaɗa wannan abun. Wallahi ina gayyatansa mubahala, in bai zo ba kuma Allah subhanahu wata'ala mana hukuncin shi dan gobe kiyama. Amma ba na wai faɗa saboda wannan ni na mun nama ba dan sake magana akan wannan abu, amma tun da bawan Allah nan ya ce mun dan girman Allah in faɗa, akwai ire-irensa masu kyawun zuciya. Ya ce wallahi za su fahimta. Ya sa ma ce to bari in faɗa. Da haka muna gayyatan wanda yake yaɗa wannan mubahala ya zo mu yi mubahala, yana da iyalai. In bai zo ba kuma ni dai wallahi al'azim ba zan yafe masa ba. Ina da haƙƙi wallahi. Ba za ka je ka ɓata mun suna, wasu ina da mutunci a wajensu, ka je ka ɓata mun suna ana ganin ma ana gana cewa ni ɗan kwaram ne ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Amma ba na ce wanda yake gana haka wai ya bari bai je ci gaba da gani. In mun je gaban Allah ka isa ka ce ɗaura ka aka yi. Na ruwan Allah ɗaura ka aka yi. Ai Allah cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah riga yanke maka hanzari ai. Dole ka nemi bayani. Yawa dole ka nemi bayani. Amma ba na so ne gamsar da kowa, duk wanda yake gana haka ya je ci gaba da gana haka. Yawa Allah ya tsare mu. Haka Allah ya zai hukunci tsakanin wanda aka zalunta da wanda ya zalunci. Li'anna al-kuffara wa in ishtaraku fil azab, ko da ma ɓangaren kafiran ne, ko da sun yi tarayya ta wajen azaba. Domin ai wani kafircin ba irin na wani ba ne. Wani wajen boka ya je, amma ya yarda Allah abokin shine abun bauta na gaskiya. Wani kuma bai ma yarda da Allah abun bautan ba ne, wani ne ma daban yake bauta ma, yana bauta ma wuta ne ko kuma wani abu. Wani kuma ya yarda Allah abun bauta ne, amma kuma akwai wani ma shi ma da ya kamata a bauta masa. Shirka iri-iri. To matakin azaban su zai zamanto daban-daban a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma dai ce su hatta kafiran koda sun yi tarayya cikin azaba, fa innahu la budda an yaqdi Allah ta'ala bainahum bil haqq. Ba makawa sai Allah ya hukunci a tsakaninsu da gaskiya duk da haka. Raf'an lima zalama bihi ba'dhum ba'dan fi dunya, don a ɗauke zaluncin da wasu kai ma wasu a duniya.
Fa yakunu fil qada'i takhfifu azabi ba'dihim, sai zaman to kenan a lokacin da Allah zai yi wannan hukunci, sakamakon hukuncin za a rage ma wani nauyi. An zalunce shi ma, misali shi ma wannan kafirin azzalumi ne, nauyin kansa ya kai kilogram 100 misali, shi kuma wancan ya zalunci wannan kafirin. To da aka zo garin hukunci sai aka samu za a ɗan rage masa wannan nauyi, sai ya koma kilogram 60. Kaga ai azaba ta ragu, saboda ai azaba darakat ne, mataki ne a ƙasa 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 ƙasa. Saboda ka san azaba darakat ne, wanda ya taimaka wa Annabi, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ɗan uwansa, babbansa, wanda da ni da kai kawai he dai mu karɓi ƙaddaran Allah, amma irin abin da ya ma Annabi da mu yi burin ina ma a ce ya musulunta, shine Abu Talib. Ka duba ka san cewa taimakawa Annabi ba abun wasa ba ne. Ya fa mutu akan kafirci, amma saboda taimakon fiyin halitta da yayi, aka ce an masa rangwamen azaba, shi yanzu ba za a tsumbula shi ga baki ɗaya a wuta ba, da a sa iya idon sawunsa ne a wuta, sauran jikinsa na sama. Ba a masa ba saboda me? Kuɗi ya bayar? Wallahi saboda kare martaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka din da kada ka shiga cikin masu cutar da Annabi ko iyalan gidan Annabi ko sahabban Annabi. Allah ya tsare mu. Akwai rage azaba ma wasu, wa tathqili azabil baqina, wasu kuma a ƙara musu nauyin azaba. Allah ya raba mu da azaban gabaki ɗaya. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa bayan ya ce kowace ran da ta yi zalunci, inda za a bata duk duniya a matsayin zinari, da ta so ta bayar dan fansan azaban da za a mata ran gobe kiyama. Yasa Allah a wasu gurare ya mana bayani, yawaddul mujrimu.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
To, ka ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Yubassarunahum, za a nuna musu duk abubuwan da suka yi. Kowa zai ga abin da yi. Kowa zai ga kowa. Yawaddul mujrimu. Mujrimi wanda yi ma Allah sabo, yayi ma Allah abokin tarayya, zai yi burin law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani. Ko? Zai yi burin a bashi fansan kansa daga wannan azabar na wannan filin kiyama da 'ya'yansa. Zai ce, ya Allah, a kwashe 'ya'yana duka, ni in tsira. Ka duba, ka duba zalunci. Wa sahibatihi wa akhihi. Wa sahibatihi wa akhihi, haka ne? Yubassaru yawma mujrimu min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi. Zai ce a karɓi matarsa a sa ta a wuta. Dan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya duk a tura su wuta. Ba su suka yi laifin ba, amma wai su ne za su ɗanɗana sakamakon laifin. Wa fasilatihi allati tu'wihi, kai ƙarshe zai ce da ma danginsa wanda yake komawa zuwa gare su, uwa, uba, yayu, ƙanne, kawune, gwaggwani, yafen da waye, zai ce duk ya Allah kawai a tattaro su ba kai su wuta. In ya ga azaban ta yi azaba, sai ce me? Sai ce wai kai duk mutanen duniya ma har da kai waya da ni, wai duk a kai mota ce tafi aljanna. Kai dalla ka ji. Allah ya ce kalla, ai ba zai yiwu ba, inna halaza, ai ka shiga wannan wutar laza din.
Siffan wutan nazza'atan lishawa, kwaye fatan goshi take yi. Ita ba wutan da kanta ba take kama fatan goshi ta ɗayi. Tad'u man adbara wa tawalla. Ita kiran kama take zuwa ta je ta jawo ka, ta kawo ka cikin ta, ba wai an kawo ka ba. Sai ka duba, in ba fitina ba, in ba Allah ba, wa sai irin wannan? Ka juya za ka gudu, ta ce ina, ta kamo ka, ta dawo da kai, ta cusa ka cikinta. Allah ya tsare mu. Haka Allah subhanahu wataala ya ce za su shiga wannan hali, kuma Allah baya zalunci. Sai Allah ya ce, ala, a saurara, inna lillahi ma fi samawati wal ard, dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne, baka da mallakin komai. Kuma abin da zai tabbatar maka shine duk wanda ya mutu zaka ga ba a sa shi da komai, haka na Allah ne. Allah shi zai gaje ban ƙasa gabaki ɗaya, ko ba ka ba ne? Yawa. Inna nahnu
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Allah ya ce wala mu ɗin nan mu za mu gaje ban ƙasa da abin da ke kan ƙasan, kuma dukkan halittun nan gurinmu za su koma, za a maida su. Kada ka sha wahalan tara haramun ma, ko ka tara haramun ma za ka bar shi. Allah subhanahu wataala yake cewa duk abin da ke cikin sammai da ƙasa na sani. Ala, ya sake cewa ku fa saurara, inna wa'dallahi haqq, alƙawarin Allah fa gaskiya ne, walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai da yawan mutane ba su sani ba. In Allah ya alƙawari baya sabawa. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Tunda ya ce radiyallahu anhum wa radu an, kuma har suka mutu annabi bai ce an saukar da ayan ta soke wannan ba, duk sahabban nan Allah ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da shi. Huwa yuhyi wa yumitu. Naka Allah yake jaddada mana, sai ya biyo baya da cewa yana sanar musu cewa su huwa yuhyi wa yumitu shine mai rayawa kuma shine mai kashewa, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za a maida ku. Dukkan mu wajen Allah subhanahu wataala za a maida mu. Kuma dalili akan haka shine ikon da Allah ke da shi ta wajen tada matattu, shine qudratullahi ta'ala 'ala al-ba'thi wal jaza'i was thawabi wal iqabi, annahu ta'ala huwa al-muhyi wal mumit. Ikon da Allah ke da shi ta wajen tada matattu da ba da sakamako, da kuma in ma sakamakon na alkhairi ko na sharri, sannan kuma ƙarshe shi ke rayawa, shi ke kashewa. Wa ilaihi marji'ul khala'iqi hina yuhyihim ba'da mautihim, kuma gare shi ne makomar halittu suke a lokacin da zai raya su bayan mutuwarsu. Fa yahshuruhum lil hisabi wal jazaa'i ala a'malihim, sai ya tashe su ya tattaro su saboda hisabi da kuma ba da sakamako akan ayyukan da suka aikata. Allah ya samu kyakkyawan hisabi. Na'am, arama mu je aya, mu ƙara aya ɗaya ko biyu.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
To, Kira karanta ayin bai zo maka rama. Maulidi ko?
Wala kana karantawa ne jin maulidi a cikin zuciya ne. Ashe mun yi tarayya da kai. Zaluncin da Yi ma aya.
Wani ya yi ma'aya.
Hujjar maulidi kenan. In dai Qur'ani ne kana neman hujjar maulidi a wajen bid'a, to wannan ayar ce. Wannan ayoyi guda biyu su ne abin da malamai suke cewa maqasidul Qur'an, su ne manufan saukar da Alqur'ani. Wannan ayoyi guda biyu. Na? Ayar ma ce bare ji ko akwai maulidi. Wannan su ne manufan saukar da Alqur'ani. Ya ayyuhan nas, Allah ya ce ya ku mutane, kenan kowa ya shiga. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Hakika wani wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. Wa shifa'un, da kuma waraka, lima fis suduri, na cututtukan da suke cikin ƙirji. Hasada kenan ko? Hasada, munafurci. Yawwa. Wa hudan, da kuma shiriya, wa rahmatun lil mu'minin, sa'annan kuma da rahama ga mu'mini. Allah ya ce to sakamakon wannan maqasid din, kul, ka ce musu, bi fadlillah, saboda falalar Allah, wa bi rahmatihi, da rahamarsa, fa bidhalika falyafrahu, saboda haka su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un, shi yafi alkhairi sama da duk abin da suke tarawa a duniya. Saboda haka su yi farin ciki ta hanyar wanda ya karanta ayar ne ya fasara ka ya zalunci ayar na wallahi. Ka duba fa duk abin da Allah ya lissafo, ya ce to saboda haka ne fa ya ce ai farin ciki. Fa bidhalika fa Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akum kitabun jami'un likulli almawa'izi aw alwasaya alhasana allati tuslihu alakhlaq wal a'mala wa tasjuru 'anil fawahish. Allah yake cewa lallai ja'akum kitabun jami'un, wani littafi gamamme ya zo muku, likulli almawa'izi, ga duk wani abun wa'azi. In dai aka karanta ma alqur'ani baka wa'aztu ba, to a barka kawai, ba ka wa'aztu ba. Allah ya ce duk wasu dangin wa'azi, awil wasaya, ko kuma wasiya kyawawa sun zo maka, kuma wasiyan ma alhasana, kyawawa, allati tuslihu al-akhlaq wal a'mal, wanda waɗannan wa'azuzzuka da wasiyoyi su suke gyara, suke inganta ɗabi'un mutane da kuma ayyukansu. Wallahi dole in kana karanta alqur'ani, wallahi in dai kayi iman da shi, qur'ani dole ya gyara ma halayenka da ɗabi'unka. Wani ya zo ya samu Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, yaya ɗabi'un Annabi sallama yake? Tace kana khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa shine alqur'ani. Kuma haka dai ɗabi'un Annabi ai kyawawa ne. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Kyakkyawan abun koyi ya kasance muku daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, amma ba ma kowa ba, sai ga wanda yake sa tsammanin fatan gamuwa da Allah don gobe kiyama, kuma ya yadda ranar lahira gaskiya ce, ya kuma kasance cikin masu ambaton Allah da yawa, masu ambaton Allah da yawa. Wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma Allah ya ce kana kan wani addini ko ɗabi'u mai girma. Mai sallama ɗabi'unsa sun wuce tunanin mutum. Wallahi shine malai ke cewa waɗannan wasiyoyi da wa'azuzzuka sukan gyara ɗabi'un mutane, mutane su zamanto na ƙwarai, masu tarbiyya. Kada ka zama ɗan tasha a cikin maganganunka, a cikin ayyukanka, cikin komanka a ga tarbiyya, kyawun ɗabi'u. Kada kawai daga an ganka an ga ɗan hayaniya, ɗan shirme. Sa'an nan a cikin ayyukanka kai ƙoƙari ka kana yin ayyuka na gari. Wa tasjuru anil fawahish, kuma suna tsawatarwa daga barin alfasha. Kuma Allah ya gaya mana daga cikin ayyuka na ƙwarai akwai wanda su ma aikinsu kenan gyara alfasha, hana alfasha. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Lallai sallah tana hana aikin alfasha da almunkari. Wa tashfi sudur min ash-shukuki wa su'il i'tiqad. Sannan kuma tana warkar da zukata daga dukkan wasu shakka da munanan ƙudurce-ƙudurce. Mutum ya zama yana ƙudurta munanan abubuwa na shirka da bid'a da saɓo, kullun zuciyarka ko kulli take yi, tana so ta ga ta saba wa Allah subhanahu wataala. To Qur'ani yakan zo ya warkar da wannan. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce muna saukarwa daga ayoyin alqur'ani ababen da suke zamantowa waraka ne da kuma rahama ga mu'mini. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifaa. Kace ga Qur'ani ga masu imani shiriya ne kuma waraka ne. Haka lalle alqur'ani waraka ne ga dukkanin cututtukan zukata. Wa tahdi ila alhaqqi wal yaqini was sirat al mustaqim al musil ila sa'adati ad-dunya wal akhirah. Sa'annan kuma lalle yana shiryewa zuwa ga gaskiya da yaƙini da kuma miƙaƙƙiyar hanya wacce take kaiwa zuwa ga rabauta na duniya da lahira. Allah ya samu rabauta duniya da lahira. Wa tarhamul mu'minina rahmatan khassa, kuma takan tausaya wa mu'minai tausayawa keɓantacce. Allah ya tausaya mana. To kusan waɗannan su ne siffofin Alƙur'ani. Ga sunan kamar haka, in ka shiga wannan aya zaka gani kaunuhu maw'izatan hasanatan min indillah. Qur'ani ya zama to wa'azi ne mai kyau daga Allah subhanahu wa ta'ala, yajma'u baina at-targhib wat tarhibi, wanda yake hada tsakanin at-targhib, kwadaitarwa, da kuma at-tarhib, da kuma tsoratarwa. Fa yab'athu ala fi'l al-hasani wa tarki al-qabih, sai ya motsa kai, zaburar da kai zuwa ga aiki kyakkyawa da kuma barin mummuna. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hadha bayanun linnasi ko wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin ko. Wannan bayani ne ga mutane, shiriya ne da kuma wa'azi ga wanda suke kare dokokin Allah. Abu na biyu, shifa'an lima fil qulubi min ash-shubuhati wash-shukuki wan nifaqi wal kufri. Waraka ne ga abubuwa cututtukan da suke cikin zukata na shubuha, a sama rashin yaƙini, da kuma shukuk da shakka ko kwanto, wan nifaq da munafurci, wal kufr da kafirci, wasu i'tiqad da mummunan kudiri, wal khuluq da ma munanan dabi'u. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa nazzalul qur'ana ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukarwa na daga ayoyin alqur'ani wanda suke zamtowa waraka kuma da rahama ga mu'minai. Amma waɗannan duk ba sa ƙara ma azzalumai sai me? Sai taɓewa, asara. Allah ya raba mu da asara. Abu na uku, hadin ila alhaqqi wal yaqini was sirat al mustaqim al muhiq al muhaqqiq li sa'adati ad-dunya wal akhirah. Shiriya ne zuwa ga gaskiya da yaƙini da kuma miƙaƙƙiyar hanya wadda suke tabbatar da rabauta duniya da lahira. Allah ya samu rabauta duniya da lahira. Abu na huɗu, rahmatan lil mu'minina khassa. Qur'ani rahama ne ga mu'mini a keɓance, banda wanda bai yi imani ba. Liyafrahu, Allah ya ce to duk wannan saboda me? Wai su yi farin ciki. Liyafrahu bi fadlillah, su yi farin ciki da falalan da Allah ya musu, wa bi rahmatihi, da rahmarsa, bi hadha alladhi ja'ahum min Allah min al-huda wa dinil haqq, na wannan abin da ya zo musu daga ubangijinsu Allah na shiriya da kuma addinin gaskiya. Fa innahu aula ma yafrahuna bih, wannan shi fi cancanta mutane su yi farin ciki da shi. Kai da kake da Qur'ani, 5 minutes, bari mu sauri. Allah ya ce to sakamakon zuwan wannan abu na shiriya, to saboda haka fa bidhalika falyafrahu, su yi farin ciki. Wannan yufidul hasr, malamai suke cewa akwai hasr a gurin. Falyafrahu bidhalika ne, to fa bidhalika falyafrahu kenan an yi taqdim wa ta'khir. Kinan yana maka cewa ma irin farin cikin ma ya zama dole kawai sai an yi shi saboda zuwan alqur'ani. Ya'ani yajibu alla yafraha al-insanu illa bidhalik. Ya zama wajibi mutum in zai farin ciki sai dai da wannan, ba da wani abu ba. Ibnu Mardawaihi ko wani haka wasu suke haka sai kare da shi Mardawaihi.
Wasu na cewa Marduya, kamar yadda a cikin was na ɗaya daga cikin ashabu as-sunan ɗin nan akwai wanda yake rawi mai wannan sunan. To ya fitar da Ja'far Abu Sheikh Ibn Hayyan Ansari, wanda dukkan su ɗan cancan ne, wanda wannan ya rasu 360, wannan ya rasu 369. Sun fitar cewa an Anas marfu'an, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake fadlullah, an ce fadlullah shine alquran, shine alqur'ani. Kaga ba maulidi ba, maulidi bid'a ce. Duk wani wanda kaga yana maulidi, in ka same shi mai adalci da ce eh wallahi maulidi bid'a ce, amma ya gama ya ce maka hasana. To maulidi ba hasana bace, maulidi bid'a ce munkara. Dalili sai sa ta zama bid'a munkara, ta zo ta toshe wata sunna. Ba wata bid'a da za a kirkiro face ta toshe wata sunna. Wata sunna ta toshe? Azumi. Zan sallama an gan shi yana azumi Litinin da Alhamis, aka ce me yasa kake yi azumi ranar? Ta ce zaka yawmun wulidtu fi, a wannan rana aka haife ni, ran daren Litinin. Ashe da kai farin cikin aihuwan annabi, me ya kamata ka yi? Tunda shi ma shi yayi, kuma an ce kyakkyawan koyi ya kasance maka ga annabi. To azumi yayi, bai zaga gari ya ta tsalle ba, yana ta rawa, yana ta abubuwa wanda ba babu kyan gani ba. In dai kaga yadda ake maulidi, da kanka zaka ce maulidi ba addini ba ne. Wallahi maulidi ba addini ba ne. Ko kaɗan fa, wallahi maulidi ba addini ba ne. Azumi ne kaɗai addini, shine kuma yake nuna cewa soyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulidi ba daga shekara shekara, azumi kuma duk sati kana tuna annabinka. Duk lokacin da ka tashi kake suhur, a jikinka kana jin cewa kana yi ne saboda annabi ya yi Litinin, kuma saboda ranar haihuwarsa ne. Wannan kaɗai ya ishe ka tuna annabi. Haka sun fitar, ana suke cewa babu nan fadlullahi nan shine alquran, wa rahmatuhu kuma ai an ja'alakum min ahlihi, da ya sanya ku a cikin ma'abuta alqur'ani. Allah ya samu a cikin ma'abuta alqur'ani. Hassan al-Basri da irin su Qatada, irin su Mujahid suka ce fadlullahi shine al-iman, shine imani, wa rahmatuhu kuma alquran. Dukkan su babu wanda ya fassara fadlullahi wa rahmatuhu da maulidi. Dukkan masu fassara nan ba wanda ya fassara haka. Ba su ma santa ba, ba su ma san maulidi ba. Haka maulidi bid'a ne. Haka innal faraha bima tafaddala Allah bihi wa bima rahima bihi almu'minuna mu'minina huwa ajda wa anfa min kulli ma yajma'unahu min al-amwali wa sa'ir khairati ad-dunya. Yin falala sakamakon abin da Allah ya mana goma shi da shi na ba mu alqur'ani da ba mu musulunci, wannan shi yafi cancanta, yafi zama mafi amfani mu yi farin ciki ba wani abin da muka tara na duniya ba. La mahalata li annahu yu'addi ila sa'adati ad-darain, domin farin ciki da alqur'ani da aiki da shi ba makawa shi yakan kai ka zuwa ga rabauta zuwa na gidaje guda biyu, duniya da lahira. Wa tilkal amwalu, amma haga dukiya, sababu sa'adati fi dunya faqat, shi kawai yana baka sanadiyan rabauta ne a duniya kadai. To Allah ya raba mu rabauta duniya da lahira. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya sa mu tare a cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah mana gafara. Tambaya kuma, wannan tambaya ce? To, wato wannan fa ya muhimmantar da ma tambayan. Typing ma yayi. Ana rubuta da biro, shi typing yayi. Yace assalamu alaikum, da fatan ana lafiya. Tambaya na shine game da mata da suke 2 in 1 a acaɓa. 'Yan mata da matan aure, ko kuma kaga uwa da 'yarta. To dan Allah malam, wani jan hankali za a yi akan haka? Jan hankali Allah ya kai mu gobe za mu yi insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.